Alhaji Shehu, yau zan koma can yankin ku ne na karamar hukumar Zangon Kataf. Ka san dangane da lura da kuma bincike, jam'iyyar APC ba taɓa samun yin mulki a nan karamar hukumar ba. To sai kuma gashi yan adawa wannan karan da jam'iyyar APC ta shiga wurin suna ta cewa ai ya shugaban karamar hukumar ku baya zama, baya aiki, da dai wasu maganganu dai. Muka ce to bari mu binciko irin ku, tun daga ka matsayinka na SA on Agric akan abin da ya shafi harkar noma ko gona a can, me za ka ce dangane da waɗannan batu na yan adawa?
Ryan, ka san shi dan adawa ko ruwa ka shiga zai ce ka tada kura. Kuma adawa ba ka raba mutum dan adawa da adawa ba. Kowane irin aiki kake masa, in dai adawa ne taso, za a yi adawa. A karamar kuma Zango ba a taɓa ciyaman, council chairman irin Injiniya Joseph Bege Gaya ba. Ba a taɓa ba. Kaga tsawon watannin da ya akan mulki, wallahi ya yi abin da 'yan jam'iyyar adawa na PDP tsawon shekarun da suka yi suna mulki a Zango Talako ba su yi ba.
Shi zan ce ka duk daɗewar da PDP ta yi a can.
Duk daɗewan da ta yi, ai ƙara da mulmula Zango PDP ta yi. Amma Ai PDP ta kashe mana ƙaramar hukuma ne.
A'a, saboda me? Da me?
Saboda barkaji na farko, PDP da ta zo ta samu Zango da matsaloli da yawa 99. To matsalolin da samu, sai ta zo maimakon ta yi tackling wannan issue din, sai tana amfani da matsalolin da ke local government din tana ƙara dammalmala ƙaramar hukuma.
Kamar yaya? To.
Barkaji na farko, da Injiniya Joseph Bege Gaya yi an rantsar da shi ya shiga office, first abin da ya fara duba matsalolin tsaro a ƙaramar hukumar Zango ta local government. Menene matsalan Zango? Menene matsalan Zango? Matsalan Zango tsaro ne. So da ya ga matsalolin tsaro ya taɓarɓare a Zango, ya tara shugabannin nan gaba ɗaya, sarakuna na ƙaramar hukumar Zango ta local government. Muna da sarakuna ne wurin guda uku. Muna da Agwam Bajju, muna da Agwam Ikulu, muna da Agwam Atek. So gaba ɗaya wa'innan sarakuna ya tara su, su yi meeting da su, ya yi meeting da wa'innan sarakuna na ƙaramar hukumar Zango ta local government, ya gaya musu saƙon gwamna da kuma tsarin da yake son ya biyo na samu ya za a samu zama lafiya a ƙaramar hukumar Zango ta local government. So yaro ne mai fikira, yaro ne mai basira, so matashi ne wanda ya san abin da yake yi. Wallahi duk abin da Injiniya Joseph Bege Gaya zai yi, baya yin abu da ka sai ya tuntuɓi stakeholders na wannan ƙaramar hukuma, sai ya tuntuɓi manya, ya ji menene shawarwarin su. Sai ya zauna da manyan na ƙaramar hukuma, ya ji kowa ya kawo na shawarar, sannan ya zo ya aiwatar. So da ya zo ya zama na farko, ya ga ba mota security, babu wani mota tsayayye a division ɗin na Zango local government. Ya je siyo Hilux mai rai da motsi, ya kawo ya ajiye a division ɗin na Zango local government, wanda da zarar an samu matsalar security a wani ƙauye, za ga an kira police, police ba su da mota. So kuma za ga ƙaramar kuma Zango ƙaramar kuma ne take da ƙauyaku, ƙauyaku da yawa. So za ka samu wani ƙauyen kafin ka shiga sai ka kai awa 1 kafin ka shiga. To in baka da abun hawa mai ƙarfi za ka shiga wannan ƙauyen ba. Ya je ya cire kuɗi a ƙaramar hukuma, ya cire kuɗi a asusun ƙaramar hukuma, ya siyo mota, ya siyo mashina saboda inganta tsaro. So duk wasu abubuwan da ba za a rasa ba, ya zo ya samu mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ba shi haɗin kai, ce duk abin da ya kamata ya yi don a samu zama lafiya ya je ya yi a ƙaramar hukumar Zango. Duk complaint ɗin da ya taso a ƙaramar hukumar Zango zai zo ga mai girma gwamna, mai girma gwamna kuma zai, da yake mutum ne mai girma gwamna haziki, mai sauraron talakawansa, mai sauraron koke-koken al'ummarsa. So mai girma gwamna zai ba shi dama ya je wannan abubuwa. So kaga na farko kenan, samun zama lafiya. Na biyu, Injiniya Joseph Bege Gaya da ya zo zama chairman, harkar noma ya taɓarɓare, harkar noma, harkar aikin gona.
Dama zan ce yanzu gashi damina, kuma kana ɓangaren harkar noma a matsayinka na SE, ban san ko me ina aka dosa ba, saboda yan adawa sun ce har yanzu ba batun taki ba.
Ina ganin yau bai wuce kwana 5 ba, Injiniya Joseph Bege Gaya ya setting kwamiti, ya naɗa kwamiti da za su ba shi shawara. Yana so ya siyo taki a ƙaramar hukuma ya raba ma manoma.
Yanzu akwai magana siyo takin?
Akwai kwamiti ma yanzu haka suna nan suna aiki. Kaga tsari na farko kenan. Da kafin ma ya naɗa kwamiti ɗin, akwai noma da ya ce ƙaramar hukuma za ta, ya kamata ƙaramar hukuma ta dinga producing abinci ma da kanta, saboda inganta abinci, a samu abinci ya wadata a ƙaramar hukuma.
Ita kanta a gwamnatance.
Ita kanta a gwamnatance. Yanzu haka akwai fili da ya ɗiba wurin hekta 18, hekta 18 wanda ƙaramar hukuma ne za ta noma a gwamnatance. Za ta raba ma wanda ba su iya ma noma abinci, za su noma. In ta noma wani abincin, za ta fito da shi, za ta rarraba ma al'umma wanda ba su da ƙarfin ma yin noman, wanda ko da.
Wani za ga wani maybe za ga wasu mata ne an mutu an bar musu marayu da sauransu, za a rarraba musu wannan abinci. To haka mataki ne da ya ɗauko na inganta ƙaramar hukuma. Sannan ga takin nan, yana so a ba shawara, zai fitar da kuɗi, zai siyo taki, za a raba ma manoma. Kaga ko abu ne wanda ba a saba ya ƙaramar hukumar Zangon Kataf Local Government ba. Matashi yanzu kaga jiya ya raba transformomi guda biyar.
Jiya?
Jiya ya raba transformomi guda biyar a ward ɗin da suke da buƙatar transformer, suka complain transformomi. Ya so transformomi guda biyar manya.
Shi da kansa?
Shi da kanshi jiya ya kaddamar a ƙaramar hukuma jiya, ya rarraba ma wa'annan ward ward ɗin da suke da buƙata. To kaga abu ne wanda dole mu yaba masa, dole ne mu ce ma mai girma gwamna muna godiya da ya ba wannan matashi dama, har ya ba shi dama ya zo ya jagoranci ƙaramar hukumar Zangon Kataf Local Government. Ga irin ci gaban da yaron yake ba wannan mai girma chairman yake kawo ƙaramar hukumar Zangon Kataf Local Government. Kaga dole mu yaba masa, dole mu ce to a kan watannin da ya yi, wanda bai wuce ƙasa da shekara ɗaya da wani abu ba, to kaga irin ayyukan da ya kawo ƙaramar hukumar Zango to ina ga sauran shekaru da yake gabansa wanda zai yi? Kaga ayyukan da zai yi zai ninninka aikin da wanda tsawon shekarun da PDP suka yi a ƙaramar hukumar Zango Local Government.
Kar fa su zo su kalubalance ka, su ce su gani a ƙasa.
To ai sun gani, ai abu ne wanda duk abin da Injiniya Joseph Bigega zai yi a buɗe yake yi, baya yin abu a ɓoye, saboda a mutumi ne wanda yake tafiya da kowa both side.
Mu ma za mu zo mu je mu gani fa.
Ai zan gayyace ka ma musamman ka zo ka, ai makwatan mu ne kai ai. Ina Lere, ina Zango Local Government. Zan gayyace ka musamman ka zo ƙaramar hukumar Zango Local Government, kaga irin ayyuka da Injiniya Joseph Bigega yana yake bajewa. So barka ji in kara maka na Rayan. Yanzu akwai tsari na taimakon matasa
Da ya ɗauko.
Tsari da aka ɗauko na taimakon matasa masu ƙananan sana'o'i, 'yan walda, masu walda, masu gyaran waya, masu noma, abunan duk wani mai ƙaramin sana'a. Akwai tsare-tsare Sana'o'in hannu.
Sana'o'in hannu dai.
Akwai tsare-tsare da ɗauko wanda za a inganta su, wanda za a ba su kayan aiki za a ba su, wanda za a ba su jari za a ba su. Yanzu haka akwai tsare-tsare, tsare-tsaren nan ya yi nisa. To haka da yake shi matashi ne, ya san menene matsalar matasa, ya ga matasan nan idan rigima ta taso da su ake amfani. To yana so local government ɗin ta ƙara zama lafiya, local government ɗin matasan mu samu ayyukan yi. Gwamnati ba ta iya ba kowa aikin yi ba, amma idan kowa ya tashi je nemi sana'a, to gwamnati za ta tallafa mishi da kayan aikin nan, da wani jari ne wani za a ba shi kayan aiki. To ga abu ne wanda dole mu yaba masa, wani abu ne wanda babu wani ciyaman ɗin da ke yake Kaduna wanda ya ɗauko wannan tsare-tsaren da Injiniya Joseph Bigega ya ɗauko. Shi yasa muna so da sauran ciyamomi ku zo ku yi koyi da Injiniya Joseph Bigega ya irin ayyukan da ya ɗauko na raya karkara, da koyi da yake da mai girma gwamna Malam Uba Sani, da irin ayyuka da mai girma gwamna ya ɗauko. Duk abubuwan da mai girma gwamna yake tsare-tsare, shi ma yake ɗauka yake aiwatarwa ƙaramar hukumar Zango Local Government. Duk abin da Injiniya Joseph Bigega ya yi, to tsari ne na mai girma gwamna Uba Sani, ya yi koyi ne da mai gidansa mai girma gwamna Uba Sani.
A ƙarshe, to me zaka ce wa al'ummar ƙaramar hukumar Zango game da shi mai gidan naka ciyaman?
Abin da zan ce ma ƙaramar hukumar Zango ta Local Government, mu ba mai girma ciyaman goyon baya. So bai yiwuwa aiki ba a samun cigaba sai da goyon baya, a samu zama lafiya, a ƙara samun haɗin kai kamar da aka samu a yanzu. So ina yaba ma manyan mu na Zango, manyan stakeholders ɗin mu na Zango. So muna yaba musu, so sun riko wannan bawan Allah chairman, duk wani abin da yake da buƙata idan ya ruga, musamman mai girma Chief of Defense Staff Christopher Musa, duk wasu abubuwa da ya ɗauko zai aiwatar a Zango Local Government, wanda ya saya zai yi, in ya zurgo wurin, ya rugo wurin mai girma gwamna, zai ƙara kuma wurin Christopher Musa. To ko ta ina mai girma chairman ɗan gata ne. So alhamdulillah, muna yaba ma manyan mu, suna ba mu chairman goyon baya. Muna godiya, mun gode, Allah saka da alheri.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.